Sai hadisi na gaba. Wa an Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama rufi'a ilayhi ibnu ibnatihi wa huwa fil maut, fafadat ayna Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Sa'ad: ما هذا يا رسول الله؟ قال: هذه رحمة جعلها الله تعالى في قلوب عباده، وإنما يرحم الله من عباده الرحماء. متفق عليه. حديث أسامة ابن زيد. Mun karanta irin wannan hadisin a baya, ko mun karanta hadisin zan ce a baya. Hadisin Usama ibn Zaid, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi wasallama, rufi'a ilaihi ibnu ibnatihi, an ɗauko ɗan ƴarsa aka miƙa masa shi, wa huwa fil maut, a lokacin yana cikin halin gargara na tafiya. Yaron zai tafi, ɗan ɗiyarsa Fatima aka miƙa masa. Fafadat aina Rasulillah, kawai sai aka ga idaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna zubo da hawaye. Faqala Sa'ad, sai sahabinsa Sa'ad ibn Ubada sai ke cewa: ma hadha ya Rasulullah? Yace, me zan gani ya manzon Allah, kai babba kuma kai ne mai zubar da hawaye? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: hadha rahmatun ja'alaha Allah ta'ala fi qulubi ibadi. Wannan ai tausayawa ne wanda Allah ta'ala ya sanya a zukatan bayinsa. Eh, wannan ba ya kin yadda da kaddara ba ne ba, ba raki ba ne ba, a'a, wani irin tausayi ne wanda Allah yake sanya shi a cikin zukatan bayi. Kuma ka sani, inna ma yarhamullahu min ibadihi arruhama. Ai Allah ta'ala yana yin rahama ne wa bayinsa masu tausayawa. Innama yarhamullahu min ibadihi arruhama. Allah yana yin tausayi ne, yana tausaya wa bayinsa masu tausayawa. Baya miƙa rahamarsa ga bayinsa masu ƙeƙashashen zuciya wanda ba su tausayawa. Jama'a, muna ganewa? Wannan mun yi magana kan wannan hadisin a karatuttukan baya. Kenan za mu ci gaba. Wa an Anas radiyallahu anhu, eh, wa an Anas radiyallahu an, an karɓa hadisi daga Anasu, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, qala, yake cewa, muna tare? Anas ne ko Umar? Wa an Anas radiyallahu anhu, mun yi hadisin Usama ibn Zaid, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dakhala ala ibnihi Ibrahim radiyallahu an wa huwa yajudu bi nafsihi, faja'alat ayna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tazrifani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga duba ɗansa Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, wa huwa yajudu bi nafsihi, a lokacin Ibrahim yana fama da kansa, faja'alat ayna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ga idaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tazrifani, suna zubar da hawaye. Faqala lahu Abdurrahman ibn Auf, sai Abdurrahman ibn Auf ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: wa anta ya Rasulullah? Haba, kai din kuma ya manzon Allah, kai ne kuma zaka zubar da hawaye? Eh, yana ganin kaman da bai kamata a ce shi ne zai yi haka ba, shi da ya kamata a yi rarrashi. Faƙala, sai manzon Allah ya ce: yabna Aufin, ya ibna Auf, innaha rahama, wannan tausayawa ne. Summa atba'aha bi ukhra faqala, daga nan sai bibi wannan zance da watanta, Yake cewa innal aina tadma'u wal qalba yahzunu wala naqulu illa ma yardi rabbuna wa inna bi firaqika ya Ibrahim lamahzunun. Yace innal qalba, lallai haƙiƙa zuciya, ko ya ce mini innal aina tadma'u, lallai idaniya tana zubar da hawaye, wal qalba yahzunu, lallai zuciya dole yayi baƙin ciki, wala naqulu ma illa ma yurdi rabbana, amma ba da mu faɗi komi ba sai irin abin da zai yaddar da Ubangijinmu, abin da zai yaddar da Allah shine za mu faɗa. Wa inna bi firaqika ya Ibrahimu lamahzunun, lallai ya Ibrahim rabuwa da kai dole ya bakanta mana rai. Kaga daga wannan an gane cewa Ibrahim din Allah ya gane cewa ba zai rayu ba. Shi yasa ya ce wa inna, lallai mu, bi firaqika, sakamakon rabuwa da kai da za mu yi, ya Ibrahimu, ya kai Ibrahim, la mahzunun, muna cikin bakin ciki. Allah ya sauwaye, Allah ya gafarta masa. Dama dai dan aljanna ne, amma dai mu ƙara. Rawahu Tirmizi wa rawa Muslim ba'd. Imam Tirmizi ya fitar da wannan hadisi, Imam Muslim ya fitar da wani ɓangare na hadisin. Wal ahadisu fil babi kathira fi sahih mashhuratun wallahu a'lam. Hadisai a wannan babi suna da yawa kuma ingantattun hadisai wanda suke tabbatar da cewa halal ne mutum ya zubar da hawaye a lokacin da aka yi masa rasuwa, amma ba tare da nuna raki da gazawa da faɗi da tashi da keta tufa da sauransu ba. A sannan hadisan ya karantar da abubuwa kamar haka. Na ɗaya, mashru'iyyatu iyadatil marid, cewa mashari'a ce zuwa gaida mara lafiya. Na biyu, mashru'iyyatu huduril muhtadar, shari'a ce a hudur, a halarto al muhtadar, wanda ya zo gargara. Ko idan ai kukan ga akan yi haka ai. Misali mutum ba shi da lafiya, kaga alaman yanzu fa tafiya ya zo, kira wannan, a kira wannan, a zo a ɗan taro a wajen. Ai ana yin haka ba ai ko? Yawo ba. Wannan bai saba ma ka'idan addini ba. Sannan bayanun li rahmati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bin nas. Hadisin ya gwada rahama da tausayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bin nasi ga mutane. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tausayawa mutane. Wa riqqatuhu inda hudusi ma yazkuruhu bil mayyit, da kuma tausasawa da yake yi a lokacin da yake, wato ma'ana bayanin irin abin da yake gaya wa mamaci, lokacin da yake bayanin irin abin da ko riqqatuhu inda hudusi ma yazkuruhu bil mayyit, ma'ana yana gwada tausasawansa dangane da bayanan abin da ake faɗa ga mamaci. Shi yasa yake cewa innal aina latadma wa innal qalba ko wal qalba tahzan. Tabbas idaniya za su zubar da hawaye, tabbas zuciya zai yi me, zai yi fushi, amma wala naqulu illa ma yarda rabbana, ba za mu taɓa faɗan abu ba illa ma yarda, sai dai irin abin da zai yi aikin yadda da rabbana, Ubangijinmu. Kenan ba komai ne za mu faɗa ba sai irin abin da zai yadda da Allah. Kaga wayannan kalamai ne a ciki akwai tafsasawa a ciki. Allah ta'ala ya dace da mu. Sannan jawazul ikhbar anil huzni wa in kana al kitmanu aula. Ya halatta mutum ya bayyana baƙin ciki da yake ciki, amma dai al kitmanu aula, yayi shiru ba tare da yayi wannan bayanin ba, aula, wannan shine fi dacewa. Sannan jawazul itirad ala man khalafa fi'luhu, ala man khalafa fi'luhu zahira qawlihi liyazhara al-farqa, kama fa'ala inda Rahman Abdurrahman ibn Auf ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ya halatta al'iradu, wato mana kau da kai, alaman khalafa fi'iluhu az-zahir qawluhu, ga wanda aikinsa na zahiri ya saba wa maganansa, to ka kau da kai halal ne. Me ma'anan wannan? In kuka lura, Abdurrahman ibn Auf ɗin nan, shi ba wai yayi bakin ciki ba ne, ai ba wai bai yi bakin ciki ba ne, ai shi ma mutum ne, kuma shi ma ya tausaya, kuma shi ma yana jin bacin rai, amma sai ya iya cijewa ya haɗiye, har ya gwada kaman bai bayyana wannan bakin ciki din ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kau da kai, bai ce masa komi ba, bai ce wannan abin da kai ai kaman nifaka ba ne, tunda kai bakin ciki me yasa baka nuna bakin cikin ba? Ko annabi ya faɗa masa haka? Shine aka ce jawaz, halal ne ka kau da kai ga barin wannan. Ai ka san cewa shi ma yana jin bakin ciki, amma bai nuna bakin cikin sa karara ba, to therefore ya halatta ai haka. Akwai darussa da dama da ake ɗauka a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, darussa da tarbiyya kala-kala na zamantakewa na rayuwa. Jama'a, muna ganewa? Wani yana ɗaukan cewa a rayuwar annabi babu siyasan rayuwa. To wannan ba haka ba ne. Akwai siyasan rayuwa a abubuwa da yawa, kuma wannan siyasa ta rayuwa ba wai ma'anarta ita ce ƙarya ba, ba wai ma'anarta ita ce faɗan gaskiya ko yaya ba, ba haka ba ne. Allah ya sa kun fahimci me nake nufi.